A ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman fafatawa da ake da waccan ƙasa ta Amurka da ƙasar mamaya da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta yanzu ta Iran. A yanzu haka hukumar tsaro ta ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta fitar da wani sanarwa da ta bayyana wa duniya cewa lokaci ya kusa, saura ƙiris a kori dakarun sojan sansanin sojan Amurka daga ƙasashen Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya da ma sauran ƙasashen duniya. Ya ce ba da suka ce ba don komai ba, yanzu duniya ta gano su waye Amurka, inda suka ƙara da cewa ita wannan ƙasa idan ta fahimci wata ƙasa, idan ta fahimci wata ƙasa tana da arziki, Allah ya ba ta arziki, to za ta yi duk yacce za ta yi ta zo ta shiga cikin wannan ƙasar, ta mamaye, ta zo ta kafa ma sansaninta a wannan ƙasar, ba don komai ba don arzikin da yake wannan ƙasa tana kallon sa, yaya za a yi ta samu arzikin wannan ƙasa. Ta dole tana so ta ga kun zama bayinsu, sai abin da ta ce wannan ƙasar ta yi shi za ta yi, ba don komai ba don ta dinga samun arzikin wannan ƙasa. Kuma ana haka ana haka, idan ta ga galala ko ta ga abin da take so bai yi mata ba, ba ta sami yacce take so 100% ba, to ƙarshe za ta ƙirƙirar muku 'yan ta'adda a ƙasar ku. Ku zo kuna ta fama da su, kuma wa'annan mutanen da za ta ƙirƙira 'yan ta'adda su ne suke sponsoring ɗinsu, za su ba su makamai da sauransu, su haddasa yaƙe-yaƙe a ƙasar, ba don komai ba saboda idan ta haddasa wannan a ƙasar, to ku kuma za ku dinga ƙoƙarin siyan makamai a wajensu, su ƙasar Amurka ɗin. Za ku dinga siyan makamai a wajensu, ta haka suna samun kuɗin shiga. Idan kuma duk irin wannan da hanyoyin da ta zo da shi kun ƙi karɓa, kun ƙi yadda, kun ƙi yadda ku miƙa wuya ku ba su ku zama yaransu, to ƙarshe za ta ƙoƙarin yin faɗa da ku. Za ta yi duk yacce za ta yi ta ƙirƙiri wata hanya da za ta yaƙe ku. Kamar yacce suka yi a Venezuela kenan, kun ga yacce an ga yacce ta shiga ta fita ta je ta kamo shugaban ƙasar Venezuela, yanzu yana hannunta saboda ya ƙi bin abin da suke so ta hanyoyin da suke biyo na hikima, ba don komai ba don Venezuela ta zama 100% yaranta, to shi shugaban ƙasar ya ƙi amincewa. To za ta bi duk irin wannan, idan ta bi irin wannan dan ta yaƙe ku, sai ta zo ta yi ƙoƙarin yacce za ta yi ta kafa yaranta a matsayin shugabannin wannan ƙasa don da ta dinga samun abin da take so. To abin da take so ta yi wa ƙasar Iran kenan, ita kuma Iran ta ƙi yadda. Iran ta ƙi yadda ta zama karen farautarsu. Ta ƙi yadda makamanta ma ita ma majoritynsu wasu ƙera su suke, wasu kuma suke siyo su daga ƙasashen China da kuma ƙasashen Rasha. Ta ƙi yadda da ta haɗa kai da ita wannan ƙasa. Kuma ta Iran ta ƙi yadda waccan ƙasar mamaya da take ita ce kusan uwa ga ita Amurka, Iran ta ƙi yadda ta haɗa kai ta ba da kai akan ƙasar mamaya. Hasali ma kowa ya san yacce suke gwabzawa. To duk wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da Amurka take shirya wa ƙasashe. Yanzu abubuwan da yake faruwa, yacce Amurka ta je ta kafa sansaninta a wa'annan ƙasashen Larabawan, sai abin da suka ce suke cewa, har ta kai ga wa'annan ƙasashen Larabawan Amurka ita ce take ba su tsaro a ƙasashen, suna kwashe arzikinsu, suna kwashe dukiyoyinsu. Kowa ya sani, har ta kai ma shi Trump ma yana iya faffaɗa masa baƙaƙen maganganu, wanda a yanzu haka sakamakon wannan tataɓurza da ake tsakaninsu da Jamhuriyar Musulunci na gwabzawa da ake, Duniya yanzu ta fara gano su waye su. Har su ƙasashen Larabawan na Gabas ta Tsakiya yanzu sun da kansu sun sha yanzu sun fito suna furta cewa sun dawo, za su dawo daga rakiyar wannan ƙasa ta Amurka. Sun gano cewa ba dan Allah take tare da su ba. Su ma za su biyo hanyoyin da za su samar wa kansu tsaro da kansu a ƙasashensu da sauransu. Saboda haka da sannu suka ce ƙiris ya rage yanzu za a fara fatattaka su. Kowace ƙasa za ta gane waye su, asirinsu zai taunu, za a fara fatattakar su daga ƙasashe. Halin da ake ciki kenan, abin da bayanan da suka fito daga ma'aikatar tsaro ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran kenan. Yanzu in Allah ya yarda kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da sauran masu kawo mana rahotanni akan al'amuran yau da kullum irin su Malam Usman da su Ali Suwaga. Insha Allahu za a ji ƙarin bayani sosai akan wasu abubuwa da suka taso yanzu daga ƙasar Amurka, yacce rikici yake nema ya kaure da Donald Trump da muƙarrabansa da kuma abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya yanzu insha Allahu.
Darasin da ƙasan Iran ta koya tun 2015 zuwa yanzu. Idan kuka iya tunawa, a 2015 ƙasan Iran ta yi agreement tsakaninta da ƙasashen yamma da America. Me agreement ɗin? Shine Joint Comprehensive Plan of Action, akan cewa za ta rage uranium enrich nata to 98%. Za ta rage shi uranium enrich ɗin nan kusan 98%, za ta ɗauka ta kai ƙasar Rasha. Za ta bar bai wuce 3.67% ba ne kaɗai za ta yi amfani da shi for medical use. Iran ta yadda suka yi wannan yarjejeniyan tsakanin ƙasan America, ƙasashen Turai. A 2015 aka yi wannan agreement. A 2015 aka yi wannan agreement, a July 18, October 18 aka yi implementation. 2015 January 16, January 16 aka yi implementation. Bayan an yi wannan yarjejeniyan a 2018, lokacin da Donald Trump ya zo sai ya collapsing wannan yarjejeniyan, wato ya rusa wannan yarjejeniyan, ya ce bai yarda da shi ba, har ma ya kira Obama mutum mai rauni, ya ce shi ba zai yarda a yi wannan yarjejeniya tsakanin ƙasan Iran da Amerika ba. Ya ce shi ne zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya tabbatar cewa ƙasan Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba, kuma nuclear programs na ƙasan Iran zai rusa ta, kuma zai rusa gwamnatin ƙasan Iran, wato gwamnatin IRGC. Kun ga Iran a 2018 da Donald Trump ya yi collapsing wannan yarjejeniya, ya rusa wannan yarjejeniya, maza maza ƙasan Iran sai ta ƙara enrichment na uranium ɗinta from 3.67 sai ta mai da shi 60%. Tunda an karya alkawari, maza maza ƙasan Iran ta mai da shi 60%. Saboda komai zai iya faruwa, tunda an karya alkawari, sun gano cewa za a iya yaƙan su, maza maza suka ƙara shi ya koma kilogram 60% kilograms na uranium. Kun ga na farko Iran ta gyara wannan matsalar da ta yi, wato wannan yarjejeniyar ba ta ƙara yin shi ba da Amerika saboda mutane sun karya alkawari, na farko kenan. Na biyu shine a 2015 ɗin suka bar nuclear watchdog suka zo nuclear facilities nasu na Natanz, Fordo da Esfahan, suka zo suka yi inspecting, wato suka zo suka duba yawan percentage da suke da shi. A lokacin, kamar yadda na gaya muku, suna da 60% a wannan lokacin, kuma a lokacin sun kusan mallakan, sun kusa su ya koma bombs, wato sun kusan mallakan makamin nukiliya a lokacin. Suka zo suka nuna wa Rafael Mariano Grossi, wato shine Director General na International Atomic Energy Agency, ya zo ya duba ya gani. Bayan ya duba, maza maza ya sanar da Amerika da Iran, ya ce Iran suna daf da mallakan makamin nukiliya. Idan kuka iya tunawa, a 2025 ƙasar Isra'ila ta fara kai hari a wannan cibiyar makamin nukiliya, makamin nuclear bombs ta kai hari a wannan gun. Wato shi wannan da ya samu masaniya a 2018, ina ga a 2018 2020 ne aka ba shi dama ya je duba, ya samu masaniya, maza ya sanar da Amerika. Amerika suka fara.
Through satellite information suka fara samun satellite information, duk wani movement da yake faruwa a wannan nuclear facility din suna lura da abin da yake faruwa, kuma suna amfani da CIA da Mossad wurin gano me yake faruwa a wannan tashan nuclear bombs ɗin nan. Suna ganowa suka fara kai hari, suka yi amfani da B2 bomber suka kai hari, suka rusa hanyar shiga, amma bai shiga, bomb ɗin bai shiga can inda uranium yake ba. Kun ga Iran sun gyara matsalansu na biyu shine tun daga lokacin ba su ƙara ba da dama wa nuclear watchdog su zo su ƙara inspecting, su zo su ƙara duba inda suke ajiye uranium ba. Kun ga sun gyara na farko. Na uku shine Amerika an yi tattauna da su na farko, na biyu sun karya, na farko sun karya alƙawari. Ana cikin tattauna da su suka kai hari ƙasan Iran. Na biyu ana cikin tattauna da su suka kai hari ƙasan Iran. Iran daga nan ta gane kuskuren, ta gane, ta gyara matsalanta shine ba ta iya da wannan karon. Supreme Leader Sayyid Mujtaba Khamenei ya ba da sanarwa ya ce ƙasan Iran ba za ta ƙara zaunawa da Amerika ba, saboda zaunawa da su ya kira is worthless, bai da wani amfani. Ya ce sun karya alkawari sau ɗaya, sun karya alkawari sau biyu, kusan sau uku, don haka ba za mu ƙara zama da su ba. Mutane ne maciya amana, ko da kun yi alkawari da za su ƙara karya alkawari, don haka ba za mu zauna da su ba. Shi yasa Amerika, Donald Trump yake maganan cewa suna sulhu tsakaninsu da Iran, suna yana ta faɗi, amma Iran sun fito fili suka ce ba za su ƙara zama da ƙasan Amerika ba, saboda zama da su is worthless, bai da wani amfani. You understand? Yanzu haka ma labarin da nake karantawa cewa sun yadda za su cire duk wani takunkumi wa ƙasan Iran idan Iran ta yadda a yi magana na maganan Strait of Hormuz, a bar jirage su wuce. Su yadda cewa dai in sun yadda wannan wani maƙarƙashiya ne kuma suke haɗa wa ƙasan Iran. Idan Iran sun yadda, wani shiri suke yi daban. Iran sun fahimce su. So wayannan mutanen ba abin yadda ba ne. Har yanzu Iran bata yi bayanin cewa ta yadda za ta bari ba, bata yadda ba, har yanzu bata yi ba. Har yanzu officially ba mu ji daga ƙasan Iran ba. Na huɗu shine kuskuren da Iran ta ƙara gyarawa shine barin abokanan gaba su yi sansanin soja kusa da kai. Akwai sansanin soja kusa da Iran wanda Amerika take amfani da shi wurin kai hari a da. Duk lokacin da ta kai hari za ga tana amfani da shi na kusa wurin kai hari, kashe shugabanninta. So Iran wannan karon da ta gano cewa da Iran yadda take yaƙi shine tana defensive war ne, wato karewa, sai ka kai min hari in kai maka hari. To wannan karon kuma tana offensive. Ko da Amerika bata kai hari ba wannan karon, Iran tana kai hari. Duk lokacin da ta gano danger, ta gano akwai wani military bluff, akwai wani shirin da suke, maza maza za ga ƙasar Iran ta kai hari da missile ko kuma drones wurin rusa wannan shirin da ƙasar Amerika take yi. So gyaran da Iran ta yi shi yasa Amerika ta gane cewa duk wani option, shi yasa CENTCOM commander Brad Cooper ya tura wa kwamandodin yaƙinsa na fagen yaƙi, ya ce masa duk wani dabarunsa ya ƙare, yana neman ra'ayinsu akan yadda za a yi amfani da shi. Suka ce shi yasa wannan karo suka ce za su yi amfani da me? Unconventional tactics of war. Unconventional shine za su yi amfani da propaganda, za su kuma su yi amfani da resistance groups, wannan 'yan Kurdish region ɗin za su yi amfani da su su ringa samun musu bayanan sirri, sannan kuma suna amfani da bombs wurin kai hari ƙasan Iran ko kuma su yi amfani da kwanton ɓauna wurin kai hari, kai harbi ka gudu, shine unconventional ways. So wannan gyaran da ƙasan Iran suka yi shi yasa za a ga most of sansanin soja da suke kewaye da Iran sun fara ɗibe kayayyakin yaƙin su da sojojin suna barin gun, saboda Iran ta matsa da kai hari a Kuwait, a Bahrain, a Iraki da sauran duk wani sansanin sojan da ya kewaye ƙasan Iran. Iran ta yi ƙoƙari ta yi destroying ɗin shi, sai ya zamana cewa duk wani danger da suke da shi ya ragu. Shine abin da Iran ta yi ta gyara. Shi yasa wannan karon Amerika ba za ta taɓa yin nasara akan Iran ba. Iran ta fahimci matsalanta kuma ta gyara matsalanta. Shi yasa Amerika ta gane cewa wayannan mutanen sun gano mu, kuma ba ma suna so su rage mana ƙarfi ba yanda ake tsoron mu, a'a, suna so su yi destroying ɗinmu, duniya ta san cewa wayannan mutanen, kowa ya sani cewa wannan mutanen sun yi nasara a kanmu. To shi yasa ga Amerika sun ja baya, sun ja baya ba don komai ba saboda sun gano ƙasan Iran ta ba su kunya, kuma sun gane cewa in an ci gaba da wannan yaƙin su ne za su kunyata. Allah sa mu dace. Shugaba Trump ya yi kace-kace da Secretary of War nashi, ya masa ihu, ya masa kaca-kaca, wato Pete Hegseth.
Shugaba Trump ya je ya confronting ɗin Pete Hegseth, inda ya masa ihu, ya masa kaca-kaca, ya ce ya masa ƙarya, ya ce ya masa ƙarya, suna da isasshen makamai. Ya gaya masa cewa suna nasara a yaƙin da ake tsakanin ƙasan Iran da Amerika. Ya ce saboda kai muke losing ɗin yaƙi tsakanin ƙasan Iran da Amerika. An ce Donald Trump ya kira shi a waya, kuma sun haɗu a aka yi military, wato cabinet meeting da aka yi da sojoji da kuma Donald Trump, inda aka yi meeting. Donald Trump ya je confronting, ya je ya samu Secretary of War, ya ringa masa ihu, bai ji daɗin abin da Secretary of War ya yi ba, ya ce ya masa ƙarya. Ya ce ya gaya masa cewa suna da isasshun makamai, amma kuma ba gaskiya ba ne. Ya ce masa saboda kai muke losing, ka ce muna nasara kuma ƙarya ne, ashe mu muke losing. Ya confronting ɗinsa, ya nuna cewa ya masa kaca-kaca a Camp David, ya nuna bai ji daɗin abin da Pete Hegseth ya yi ba. Ya ce duk wanda ya yaɗa labarin cewa ƙasan Amerika suna fama da rashin makamai, to lallai sai na gama da shi, sai na yi destroying ɗinsa, kamar yadda shi Donald Trump ya faɗi. Ya ce defense company suna nan suna ƙera makamai kala-kala daban-daban, kuma muna da isasshen makamai. Ƙarya ne aka watsa a social media, wato a kafafen yaɗa labarin, cewa Amerika suna fama da rashin makamai. Ya ce wannan ba gaskiya ba ne, kuma duk wanda ya ci amanan ƙasa ya watsa wannan labarin, ni da kaina sai na yi destroying ɗin shi, kamar yadda Donald Trump ya faɗi. Wato abin da na fahimta a maganar Donald Trump da yake creating drama tsakanin shi da Secretary of War nashi, tsakanin Pete Hegseth, shine sun losing wannan yaƙin. Wato sun faɗi a wannan yaƙin, ba su yi nasara a yaƙi tsakanin ƙasan Iran da Amerika ba. Amma suna so su creating wani abun da za su kautar da hankalin mutane, kar mutane su ɗauka cewa wayannan mutanen wato sun faɗi, an yi defeating nasu, an yi nasara a kansu. The truth of the matter shine ƙasan Iran ta yi nasara a kan Amerika. To Amerika kuma saboda kunya tana so ta janye wannan yaƙin cikin hikima, sun dawo suna wani sabon shiri ne, amma dai a yanzu sun gane cewa ba za su iya nasara akan Iran ba, saboda Iran ta yi destroying ɗin duk wani patrol radar system nasu, duk wani military asset nasu, duk wani sansanin sojansu, duk ta yi destroying ɗin shi a Gabas ta Tsakiya, musamman a GCC countries. So yanzu ba su da wani option, saboda sojojin suna nan a hotel sun ɓuya, saboda ba sa so ma su zauna a inda barikin sojan su yake, saboda suna tsoron kar ƙasan Iran su ringa turo musu wannan drones ɗin, Shahed drones 136, 131. So yanzu sojojin hankalinsu a tashe yake. Shi ma kwamandan CENTCOM commander Brad Cooper hankalin shi ya tashi. Kamar yadda na gaya muku, ya tura saƙonnin email wa sojojin kwamandodin yaƙi wanda suke fagen yaƙi a Gabas ta Tsakiya, yana neman ra'ayinsu akan cewa ya ce duk wani dabarun yaƙinsa ya ƙare, yana neman su su ba da dabarunsu yadda za su yi defeating ɗin ƙasar Iran. Ya ce shi dabaransa ya ƙare. In fact, sauran kwamandodin yaƙin ma they were shocked cewa wannan ya zama unusual, wani abu ne abun mamakin cewa haka bai taɓa faruwa ba. A ce commander gaba ɗaya yana neman shawara a gare mu, shi bai da wani dabara. Har suka ce za su explore ɗin unconventional tactics na war, wato za su ringa amfani harba ka laɓe, wato ka harba ka ɓuya, kuma za su yi amfani da resistance groups na Kurdish, kuma ƙasar Iran ta je ta rusa wannan dabarunsu. So yanzu ba su da dabara, dabaransu suka ce duk wani dabaran da suke da shi ya ƙare, yanzu ba dabara. So yanzu sun koma suna blaming ɗin junansu, suna zagin junansu, suna cin mutuncin junansu saboda America ta gaza. JD Vance ma na saurare sa, mataimakin Donald Trump, ya ce mutanen da suke da wahalan ganewa, wahalan tattaunawa, babu kamar Iraniyawa, suna da wahala, suna da taurin kai, ya kira su masu taurin kai, the most difficult people ya kira su. Ba maganar taurin kai ba ne, idan mutum ya fi ƙarfinka, idan mutum ya jajirce ya nuna baya tsoronka, dole ka kira shi mai taurin kai. Allah ya sa mu dace. Jaridan Al Jazeera ta ruwaito cewa ƙasan Isra'ila sun shirya yaƙan ƙasan Iran su kaɗai ba tare da taimakon Amerika ba. Idan kuka iya tunawa, jaridu da yawa sun ruwaito cewa makaman ƙasan Amerika ya ragu, shi yasa suka dakata da wannan yaƙin. Ba ƙarya ne wannan labari. Maganan gaskiya shine ba makaman ƙasan Amerika ba ne ya ragu, suna da makamai. A'a, dabarun ƙasan Amerika ne babu shi, ya ƙare, ba su da dabara yanzu na yaƙan ƙasan Iran, shi yasa suka ja baya saboda su ƙara sabon shiri. Yanzu za su bar ƙasan Isra'ila ta fara yaƙi da ƙasan Iran saboda su yi wani sabon shirin yadda za su koma yaƙi. Amma the truth of the matter shine Street Journal ta ruwaito cewa commander na CENTCOM, wato Central Command na Middle East, ya tura saƙonnin email wa kwamandodin yaƙi a fagen yaƙi a ƙasashen Larabawa, wato GCC countries, cewa su ba shi dabaran yadda za su yi yaƙi wa ƙasan Iran, shi dabaransa ya ƙare. So kaga maganar da suke cewa makamansu ya yi baya, basu da makamai yanzu, interceptors nasu basu da interceptors da sauran makamai basu da shi wanda za su yaƙi ƙasan, bama-bamansu ya ƙare, dole sai sun je sun ƙero wani, ba gaskiya ba ne. Dabarun Amerika ne ya ƙare, ba wai makamansu ba. Wannan shine gaskiya. Amerika, kamar yadda na gaya muku cewa babu ƙasan da ta fahimci ƙasan Amerika da kyau kamar ƙasan Iran. Iran suka ce for 2 decades, shekara 20 suke koyon yadda za su yi nasarar yaƙi a kan ƙasan Amerika. Kuma suka ce, "We have been waiting for this moment, we have been waiting for American military in our destination point." Suka ce muna jiran su a yankinmu saboda muna jiran yadda za mu shekara 20 muke koyon yadda za mu yi nasara akan wayannan mutanen. Kamar yadda na gaya muku, babu ƙasan da Amerika ta tsorata da ita kamar ƙasan Iran. JD Vance, mataimakin shugaban ƙasan Amerika, ya ce babu mutane masu taurin kai a duniya kamar mutanen Iran. Me yasa ya faɗi haka? Saboda ba za su iya nasara a kan Iran ba. Allah ya ba nasara wa ƙasan Iran. Abin da Iran ta yi na farko na cin nasarar yaƙin nan shine da ta yi ƙoƙarin 18 sansanin soja guda 18 da ke Gulf Cooperation Council, wato Arab League, shine ta yi destroying ɗin shi. Ta kuma yin nasara, Allah ya bata nasara, ta yi destroying ɗin Patriot radar system wanda yake iya kaɗo jirgi, Patriot radar system wanda yake da kuma THAAD, Terminal High Altitude Air Defense System, wanda yake iya kaɗo missiles da kuma drones, ta iya rusa shi. Duk wani sansanin soja ta tabbatar cewa ta kai hari a kai. Sannan kuma duk wani barikin soja na Amerika da ke ƙasashen Laraba ta ringa kaiwa. Wannan ya tsorata sojojin ƙasan Amerika, hankalinsu ya tashi ma sun bar inda suke suka koma hotel suna zama, saboda sun ga cewa ƙasan Iran ta ɗauko hanyar yin nasara, ƙasan Iran ta ɗauko hanyar ba su kunya wa duniya. Yanzu Amerika, ƙasashe da yawa sun fahimci cewa idan ka jajirce za ka iya yin nasara akan Amerika. Ƙasashe da yawa sun fahimci cewa jajircewan da ƙasan Iran ta yi ya ba ta nasara. In dai ka jajirce za ka iya yin nasara a kansu. To alhamdulillah, tun da ƙasan Isra'ila ta ce yanzu ta shirya yaƙi da ita ɗaya da ƙasan Iran, to wannan karon dama Iran sun fito sun yi bayani. Ibrahim Aziz ya yi magana, kwamandan IRGC ya yi magana kwanakin baya, ya ce duk lokacin da Isra'ila ta kai musu hari, to wannan karon fa in sun tashi yaƙan ƙasan Isra'ila shine sai sun yi destroying ɗin Isra'ilan gaba ɗaya a doron ƙasa, wato sai sun gama da su a doron ƙasa. So ina jiran ranar da ƙasan Isra'ila za ta kai hari ƙasan Iran, Iran ta fara faɗa da su. Don yanzu ƙasan Amerika already yanzu sun dakata saboda suna sabon shiri ne. Saboda me? Sojojinsu duk inda Iran ta gane cewa akwai military bluff, wani shirin da ake na sojoji, sai ka ga Iran maza maza ta je ta rusa shi. Abu uku ƙasan Iran ta gane cewa idan ta yi shi to ta yi destroying Amerika. Na farko shine rusa sansanin sojan ƙasan Amerika. Na biyu shine duk wani resistance groups wanda suke answerable to America, misali kamar Kurdish region, mutanen Kurdish, wayannan an ba su makamai, America da Isra'ila sun ba su makamai su je su yaƙi ƙasan Iran, kuma sun ba su makamai su je su yaƙi Hezbollah. Ƙasan Iran tana destroying, yau ma ta kai musu hari, ranar Lahadi ma ta kai musu hari, ta kashe su da dama. Sannan tana ba su wire tapping da kuma surveillance equipment wurin gano bayanan sirri, suna shiga bodan yammacin ƙasan Iran, bodan yammacin ƙasan Iran suna shigowa suna samun bayanan sirri. Ƙasan Iran ta dalike shi. In fact ma 250 border wannan kilomita na bodan ta na yammacin ƙasan Iran ta ce za ta rufe ta saboda wayannan mutane. Kaga ta yi tackling abu biyu. Na uku shine Patriot radar system wanda yake da muhimmanci sosai wurin detecting ɗin inda jirgi yake tahowa, yana detecting ɗin jirgi, yana detecting ɗin duk wani abubuwan da yake tahowa, sun rusa shi. In fact ba su da interceptors.
Interceptors ɗinsu duk ya ragu yanzu. To wannan abin da ƙasan Iran ta yi shine ya ba ta daman cewa yanzu Amerika ba za ta ci gaba da wannan yaƙin ba, saboda duk wani sansanin sojan ƙasan Amerika da ke kusa da Iran, Iran ta yi destroy ɗin shi. In za su kai hari, sai su je da ƙasan Greece, Cyprus su kawo, ko kuma cikin ruwa su kai hari. Kuma sun kai hari ba zai je target ba inda ake so ba. Suna amfani da sansanin sojan ƙasan Iran na kusa ne wurin amfani da jirgin F-35 su kai hari, F-15E, F-22 wurin kai hari su dawo. To wannan kuma karon babu sansanin soja kusa saboda ƙasan Iran ta yi destroying ɗin shi. Kaga an ci su da yaƙi, babu wani dabaran yaƙi Amerika. Shi yasa Amerika suke ta wani dabaran cewa a makamanta ne, ƙarya ne, an ci ta da yaƙi kuma dabara ya ƙare. Wannan shine gaskiya.
To alhamdulillah jama'a, ana nan ana fafatawa a kan ruwa, inda sojojin American tare da rakiyar jiragen ruwa, wato jiragen dakon mai, da kuma sojojin yakin ƙasar American, inda suke so su yi wani satan hanya su biyo ta kudancin Oman su wuce da jiragen su ba tare da Jamhuriyar Musulunci ta sani ba. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta hango su, kuma sannan ta ci gaba da kai musu hare-hare. A yanzu haka tsakanin sojojin ƙasar American da kuma sojojin Jamhuriyar Musulunci na kan ruwa, ana nan ana fafatawa a cikin daren nan, inda sojojin ƙasar Jamhuriyar Musulunci suka hana ayarin jiragen dakon mai da kuma na rakiyar ƙasar American wucewa ta wannan gurin. Idan ba ku manta ba, jiya mun kawo muku bidiyon yadda ƙasar American ta dinga saukewa Jamhuriyar Musulunci takunkumi da kuma sakar mata kudadenta, wanda muke ce muku akwai wani abu. Ashe wannan abin da suka yi, suna so su dan gwada Jamhuriyar Musulunci ne su gani za ta basu su wuce da jiragen su ne ko kuma ba za ta basu ba. To cikin ikon Allah, duk da sakin takunkumi da kuma daskararrun kuɗin Iran da aka yi jiya, yau kawai suka ɗauko ayarin jirage na mai, dakon mai da yawa, sannan kuma suka biyo da wasu jiragen yaƙi na ƙasar American. Nan take Jamhuriyar Musulunci ta hango su, ta musu gargaɗin su koma, suka ki komawa. Nan take ta fara kai manya-manyan hare-hare. A yanzu haka tana nan tana buge jiragen ƙasar America na rakiya da kuma jiragen dakon man wanda suka yi taurin kai wajen wucewa ta wani ɓangare na yankin Oman, wanda a yanzu haka ana nan ana fafatawa. Mu mun san da cewa America idan kaga ta yi ma abu, to za ta dan gwada wani abu ne. Idan ta dan gwada ta ga an wuce, sannan kuma sai ta zo ta ƙara yin abin da ya fi wannan. Kun san babu hanyar sulhu, babu hanyar yanzu da za a zauna a yi sulhu. Iran ta toshe ta kawai, ta rufe hanya, ta rufe hanya, babu wanda isa ya wuce. Shi yasa suka dan fito da wata dabara kaɗan: to bari mu dan bata kuɗin ta, mu dan saka mata takunkumi, idan ta wuce ko mu ƙara sakar wani, sannan sai mu zo mu buɗe hanyar a wayo a dabara. Ina a Jamhuriyar Musulunci ta ce ba ku isa ba, Hurmus ta mu ce, babu wanda ya isa ya wuce sai mun ga dama, kuma sai mun zo mun zauna da ku sai mun ga dama, sai lokacin da muka ga dama. Idan ba mu ga dama ba, mu da ku kawai ayi buga in buga. To ala kulli hali da Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya. Ana nan an rikice me sai barar da manyan jiragen mai ake da jiragen ƙasar.
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki yanzu kenan a Gabas ta Tsakiya, a dambarwar da ake ta gwabzawa tsakanin ƙasar Amurka da Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙasar mamaya. Ita dai an ji yacca ƙasar Iran ta jajirce, ta tsaya tsayin daka, ba ta yadda a zo a rusa ta ba, ba ta yadda a kawo mata abin ƙi na Yahudanci a cikin ƙasa ba, ba ta yadda a ce wai wata ƙasa ta zo ta mamaye ta irin Iran, irin Amurka da sauran ƙasar mamaya su zo su zama karen farautarsu ba da sauransu. To Allah ya kyauta, a ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha, insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa, insha Allahu. Assalamu alaikum.